والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A darasin da ya gabata mun karanta hadithi, amma ba mu ƙarasa shi ba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wasiya wa sahabbansa bayan wa'azi da ya musu, suka nemi ya musu wasiya, yake musu wasiya ƙarƙashin falala na bakwai na khalifan Annabi na biyu, wato Umar ɗan Khattab. In ba a mance ba, muna kan falalansa na bakwai. Mun je kan falalan Umar ɗan Khattab na bakwai, wato ahadul khulafa'ir rashidin. Yana daga cikin falalan Umar cewa shi yana ɗaya daga cikin halifofin Annabi guda huɗu. Wannan falala ce a gare shi. To wannan hadithi ɗin yana tabbatar mana da haka. Mun kai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, wanda duk ya yi tsawon lokaci a cikinku, wato ya ɗau zamani yana raye, ya yi shekaru masu tsayi, to lallai zai ga saɓani daban-daban, sawa'un ta fuskan ayyuka ne waɗanda suka saba wa shari'a, ko kuma itikadi wanda shi ma ya saba wa shari'a. Wato za ku ga abubuwa daban-daban, maganganu daban-daban wanda ake danganta su ga shari'ar musulunci, ake danganta su ga addini. Za ku ga ayyuka iri-iri daban-daban waɗanda aka ƙirƙiro su aka sanya su cikin addini. Za ku ga itikadi daban-daban wanda ake amfani da su a cikin addini. Annabi ya ce, to lokacin da mutum ya samu kansa a cikin wannan yanayi, me ya kamata ya yi? Mecece mafita? Ya ce, fa'alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Ya ce abin da nake horonku da shi shine ku riƙi sunnata, ku riƙi kuma sunnan khulafa'ir rashidin, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato in kuka samu kanku a cikin wannan yanayi. To haka mu ma a yau, yanayi da muka samu kanmu a ciki, in muna neman tsira da rabauta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu yi riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da karantarwan sahabbansa, shikenan sai mu tsira, sai mu rabauta. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, mafita shine wanda ya samu kansa cikin irin wannan yanayi to ya yi riko da sunnata, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bi hanyar da na bi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma hanyar da khulafa ɗina suka bi, khulafa'ur rashidun. Su wane ne khulafa'ur rashidun? Ibn Abdulbar, wanda ya rasu shekara na 463, a cikin littafinsa at-Tamhid yake cewa hum Abubakarin wa Umaru wa Uthman wa Ali radiyallahu anhu. Wato khulafa'ur rashidun da Annabi yake cewa a bi sunnarsu su ne Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu, Allah yarda da su, waɗanda suka san gaskiya kuma suka bi gaskiya ɗin. Su ne suka san gaskiya, sa'an nan kuma suka bi wannan gaskiya ɗin.
Annabi ya siffanta su da cewa su ar-rashiduna ne saboda su sun tsaya akan shiriya, haka malamai suka ce. Shiriya kuma ita ce ilimi da yin aiki da wannan ilimi ɗin. To su sun tsaya kan shiriya, sun yi ilimi kuma sun yi aiki da wannan ilimi, yasa annabi ya musu wannan laƙabi ɗin. Khulafa khalifofi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda sun yi jagoranci dukansu guda huɗu, Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu, duk sun yi jagoranci na musulmai, sannan kuma sun yi jagorancin akan shiriya ta annabi sallallahu alaihi wasallam, yasa aka kira su da khulafa'ur rashidun. Sun san ilimi kuma sun yi aiki da wannan ilimi ɗin. Wannan siffa annabi ya siffanta su da wannan siffa ɗin. Umar to yana ɗaya daga cikin waɗannan khalifofi guda huɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya samu kansa a cikin wannan yanayi da bambance-bambancen ra'ayoyi suka yi yawa, saɓani suka yi yawa a ayyuka na bayi da kuma itikadinsu, to abi sunnar annabi, abi sunnar waɗannan khalifofi guda huɗu, Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu. To wannan falala ne ga Umar, yana ɗaya daga cikin waɗannan mutane guda huɗu da annabi ya ce a yi koyi da su a lokacin da aka samu kai cikin bambance-bambance da fitintunu da saɓani, to abi sunnar annabi da sunnan waɗannan bayin Allah nagartattu guda huɗu. Falala ta takwas ta Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na sahabbai. An samu dalilai da dama da suka tabbatar da haka, da kuma riwayoyi na tarihi da suka tabbatar cewa Umar yana cikin manya-manyan malamai na sahabbai. Kaga wannan ma kawai ya ishi Umar falala, amma falalansa suna da yawa, Allah yarda da shi. Ya tabbata cikin hadithin da Bukhari da Muslim suka fitar da shi, wanda aka samo daga Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda, Abdullahi ɗan Umar ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, baina ana na'imun utitu bi qadahi labanin fasharibtu minhu hatta inni la ara arri yakhruju min adfari thumma a'taitu fadli Umar bin al-Khattab qalu fama awwaltahu ya Rasul Allah qala al-ilm. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Abdullahi dan Umar ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana na kasance ina cikin bacci, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka zo mun da wani moɗa, kofi aka zo mun da shi. Wannan kofi yana ɗauke da nono a cikinsa, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan a cikin bacci annabi ya gani. Abinda annabi ya gani cikin bacci wannan hakika haka ne, kamar yadda bayani ya gabata a darasin da ya gabata a baya. Annabi ya ce sai aka zo mun da kofi yana ɗauke da nono, sai na sha wannan nonon da ke cikin wannan kofi ɗin har sai da na ga gamsuwa, hatta inni la'ararri ya min abfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har sai da na ga gamsuwa yana fita daga farce na. Kamar za a ji ma'anan bai fito ba, ya za a yi gamsuwa ya fita a farce ko? Ma'anan kamar bai fito ba. Kusan arri mutum misali wanda yake jin ƙishirwa, idan ya sha ruwa me muke faɗi a Hausa? Muna cewa ya ƙoshi ko? Wanda yake jin yunwa idan ya ci abinci shi ma muna cewa ya ƙoshi. Wato yarenmu na Hausa yare ne takaitacce. Wanda ya sha ruwa, mai jin kishi in ya sha ruwa sai a ce ya ƙoshi, mai jin yunwa in ya ci abinci sai a ce ya ƙoshi. Amma a Larabci akwai bambanci tsakanin ƙoshi na abinci da ka ci na jin yunwa da kuma ƙoshi na shan ruwa da kai na jin ƙishirwa. Ƙoshi na abinci ana cewa shabi'a. Shabi'a lokacin da ya ke jin yunwa ya ci abinci ya ƙoshi sai a ce shabi'a. Amma na ruwa fa ba a cewa shabi'a, ba a cewa shabi'a. Wanda yake jin ƙishirwa sai ya sha ruwa ya ƙoshi, Ba a cewa shabi'a, sai dai a ce irtawa, wato ya samu gamsuwa daga ƙishirwan da yake ji, ya kashe ƙishirwansa. To a nan gurin annabi abin da yake bayyana mana, da aka kawo masa wannan nonon kenan, duk wani abin sha da za a sha a larabci, idan mutum ya sha ya gamsu ya ƙoshi, ana cewa irtawa, wato ya gamsu da wannan abin sha. In kuma abinci ne sai a ce shabi'a. Amma mu duk a Hausa ƙoshi muke cewa. In mutum ya sha nono ya ishe shi, sai a ce ya sha nono ya ƙoshi. In ya sha ruwa ya ishe shi, sai a ce ya sha ruwa ya ƙoshi. In ya ci abinci, sai a ce ya ci abinci ya ƙoshi. Wato babu bambanci tsakanin ƙoshi na abin sha da kuma ƙoshi na abinci mu a Hausa. Amma a larabci akwai bambanci. Na abinci ana cewa shabi'a, ya ƙoshi. Na abin sha ana cewa irtawa, ya ƙoshi, wato ya gamsu da wannan abin shan da ya sha. Annabi ya ce to an zo masa da kofi yana ɗauke da nono a cikin baccinsa, sai ya sha wannan nono ɗin har sai da ya ji ya samu gamsuwa, wato ya ƙoshi da nono ɗin. Saboda ƙoshin da ya yi, har sai da ya fara ganin yanayi na wannan ƙoshi ɗin yana bayyana a farcensa. To ta ya za a yi yanayin ƙoshi kuma ya bayyana a farce? Ya ce hatta inni la'arar riya ya khuruju min azfari, har sai da na fara ganin gamsuwa da ƙoshi ɗin yana bayyana a kan farce na. Ma'anan bai fito ba, la'alla mutum a nan gurin ba zai gane me ake nufi ba. Malamai sun yi ta ƙoƙari wajen bayyana mana wannan gaba ɗin, me annabi ke nufi da wannan lafazi nasa. Mun san larabci cike yake da fasaha. A cewa da annabi ya yi la'arar riya ya min azfari, suka ce lallai ma'anan babu wani ishkali tattare da ita, wato ba ƙura tattare da ita, ma'anan a fili take, kai tsaye yake. Al'imamu Sindi, wanda ya yi hashiya wa Sahihul Bukhari, da ya zo wannan gurin cewa ya yi yahtamilu taqdiru al-mudaf ay atharar riya, yahtamilu taqdiru al-mudaf ay atharar riya. Yace a wannan guri din inni la'arar riya yakhruju min azfari, har sai da na fara ganin gamsuwa na fita daga farce. Na ce zai iya yiwuwa ma'anan ya ƙunshi cewa akwai kalmar da aka shafe ta a wannan guri. Wannan ja'izi ne a larabcin, an san kalma akan iya shafe ta ba sai an bayyana ta ba. Ya ce ma'anan shine har sai da na fara ganin alama na ƙoshi ko gamsuwa na bayyana akan farce na. Haka zahiri abin, haka zahiri haka yake. Lokacin da mutum yake da yunwa a jikinsa, ai ko ina a jikinsa zai iya nuna cewa yana tattare da yunwa. In ka duba yatsun kafansa za ka fahimci cewa wannan akwai yunwa a jikinsa. In ka duba kansa za ka fahimci cewa wannan akwai yunwa a jikinsa. In ka duba yatsun hannunsa za ka iya fahimtar cewa wannan akwai yunwa a jikinsa. Sannan lokacin da mutum yake cikin halin walwala da ƙoshi da lafiya, kowane sassa na jikinsa za ka iya fahimtar haka. To annabi dan ya nuna kaiwa makwara da ya yi a kan ƙoshi da ya yi da wannan nono, ba fiska ba, ai fiska shine farkon gurin da ke bayyana hali da mutum ke ciki. In kana cikin halin walwala a fiskanka ake ganewa. In kana cikin halin ɗimuwa ko rashin kwanciyar hankali a fiskanka ake ganewa. In kana cikin halin yunwa akan fara ganewa daga fiskanka ne. Haka in kana cikin halin ƙoshi. To annabi bai ƙoshin da ya yi, gamsuwa da ya yi da wannan nono bai tsaya, alamansa bai tsaya a fiskan annabi ba kawai, har sai da ya bayyana a kan faratansa. Wato kaiwa iyaka da ya yi, kaiwa makwara da ya yi da gamsuwa da wannan nono da ya sha, har sai da alaman ƙoshi ya fara bayyana a ne kan farcen annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine taujihi da ko fiskantarwa da Imamu Sindi ya yi a cikin littafinsa Hashiya na Sahihul Bukhari. Kusan ina gama anan ya fito. Wato annabi ya sha ya ƙoshi, saboda ƙoshin da ya yi, kaiwa makwara da ƙoshin ya yi, har sai da alaman ƙoshin ya bayyana a farcensa. In ka duba za ka ga eh lallai wannan ya sha ya ƙoshi sosai. Ya ce da ya sha ya ƙoshi, sauran sai ya ba wa Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda. Sahabbai sai suka tambaye shi suka ce to annabi, da me ka fassara wannan mafarki ɗin?
Ko kuma wannan nono da ka sha ɗin sauran ka ba wa Umar, da me ka fassara shi? Sahabban annabi suka tambaye shi, saboda suna da kwaɗayi wajen neman fahimtar ilimi na shari'a. Sai annabi ya ce ya fassara shi da ilimi. Wato annabi ya sha ilimi sosai, ya ƙoshi, ya gamsu sosai, sauran sai ya ba wa Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda. Kaga wannan yake tabbatar mana falala da muka ce Umar na da shi na cikin manya-manyan masu ilimin sahabbai da Umar ke ciki. Kaga wannan hadisi ya tabbatar mana da haka, cewa Umar na cikin manya-manyan zarata masu ilimi na sahabbai. Gashi nan shaida daga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan nono da ya sha ya ƙoshi, sauran ya ba wa Umar ilimi ne. Ilimi da annabi ya sha ya ƙoshi sai ba wa Umar sauran ilimin nasa. Wato Allah ya ba wa Umar ilimi wanda yake daga gurin annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan ilimi din. Wannan hadisi za mu ɗauki abubuwa da yawa ƙarƙashinsa. Abu na farko da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan hadisi, Umar yana cikin manya-manyan masu ilimi na sahabbai. Abu na biyu da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan hadisi, lallai Umar yana da falala, saboda wannan ilimi da ya samu daga gurin da ya kamata ya samu, shine gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, wannan ba wai yana gwada cewa Umar ya fi Abubakar ilimi ba ne, a'a, shaida ne wannan annabi ke ba wa Umar, Allah ƙara masa yarda a wannan gaba tasa. Akwai kuma gaban da shi ma Abubakar annabi ya ba shi irin wa'annan shaida ɗin. Sannan wasu abubuwa da suka faru sun gwada ficin Abubakar, Allah ya yarda da shi, a ɓangaren iliminsa. Daga cikin malamai suka ce to menene hikima? Wasu daga cikin malamai kamar Ibn Battal suke cewa menene hikimar da ta sa aka kamanta ilimi da nono? Yanzu magana ne ake akan ilimi, amma sai aka yi amfani da nono a wannan ɓangare ɗin. Suka ce hikimar guda biyu ne, hikimomin guda biyu ne. Hikima ta farko, shi nono ya kasance yana gina jikin ɗan adam, wato yakan gina jikin ɗan adam. Lokacin da aka haifi yaro yana jariri, me yake buƙata daga gurin mahaifiyarsa? Nono yake buƙata, saboda me? Ya gina masa jikinsa. To da aka duba aka ga nono na gina jikin ɗan adam tun yana ƙarami, sai aka duba ta ɗaya ɓangaren kuma sai aka ga ilimi shi ma yana gina tunanin ɗan adam. To sai aka kamanta su, aka kamanta nono da ilimi, saboda ilimi ya yi tarayya da nono wajen gina wannan gina jikin ɗan adam, wannan gina ƙwaƙwalwan ɗan adam. Nono na gina jikin ɗan adam, ilimi na gina ƙwaƙwalwan ɗan adam. To kaga sun yi tarayya a wannan gaba ɗin. Gaba na biyu, nono da shi ne ɗan adam ke samun rayuwa, musamman lokacin da yana jinjiri. Aka ce an haifi yaro yau, sai aka hana shi nono, aka ce ku kawo shinkafa a bashi, a kawo tuwo a bashi, ai zai mutu. Saboda a lokacin bai yi ƙwari da zai iya cin abinci ba mai nauyi, bai yi ƙwari da zai iya cin tuwo ko shinkafa ko nama ba. A'a, me yake buƙata yanzu? Nono yake buƙata. Kenan yanzu rayuwar wannan jinjiri ya ta'allaka da me? Da nono. Lokacin da aka hana shi nono ko wani abu da yake matsayin nono, kamar ko madara, duk dai nonon ne, to za a iya sanadin rashin rayuwar wannan yaro ɗin. To haka shi ma ilimi, da ilimi ne ake raya ƙwaƙwalen 'yan adam. Lokacin da aka rasa ilimi, ƙwaƙwalwar ɗan adam kamar matacciya take, matacciya ce ma ƙwaƙwalwar ɗan adam lokacin da aka rasa ilimi. Wato a nan ilimi da nono sun yi tarayya wajen raya ɗan adam. Nono na raya jinjiri har ya fara kawo ƙarfinsa lokacin da zai iya cin abinci, wanda in an bashi wani abu wanda ba nono ba za a iya sanadin rashin rayuwarsa. To haka shi ma ilimi Yana raya kwakwalwan ɗan adam, wanda in an rasa shi an rasa kwakwalwan ɗan adam. Wannan shine fiskan da malamai suka yi bayani tarayya da ilimi ya yi da me da nono. Shine fiskan da malamai suka yi bayani. Aliyu ɗan Abi Talib, Allah yarda da shi, yake faɗi cikin wani baiti, ya ce: "Fafuz bil ilmi ta'ishu hayyan bihi abada, annasu mauta wa ahlul ilmi ahya'u. Fafuz bi ilmin ta'ishu hayyan bihi abada, annasu mauta wa ahlul ilmi ahya'u." Yace ka rabautu da ilimi, ka rayu da shi rayuwa na dindindin ba iyaka. Ko da ka mutu kaman a raye kake. Mai ilimi ko bayan mutuwansa kaman a raye yake, tunda ai ya tabbata cikin hadithin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi yake cewa: "Idza mata bunu adama in qata amaluhu illa min thalathin." In ɗan adam ya mutu, Allah ya ɗauki rayuwansa, to yanzu duk wani abu da zai aikata Allah ya bashi sakamako ya yanke, samun ladansa ya yanke, samun kyakkyawan sakamakonsa ya yanke, in ma mummuna ne yanzu komi dai ya yanke. Amma a nan Annabi yana magana ne kan kyakkyawa ɗin. Aiki da za ka yi kyakkyawa a baka lada yanzu ya yanke, sakamako kyakkyawa. Sai ɗayan abubuwa guda uku. Na farko ya ce waladin salihin ya du'u lahu, ɗa na ƙwarai da mutum ya bari wanda yake masa addu'a: Allah ka gafartawa mahaifina, Allah ka ji kan mahaifina, Allah ka rahamshe shi. To Allah zai ba da sakamako wa wannan bawa da ya mutu sakamakon addu'a da ɗansa yake masa. Na biyu, aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma ilimi da mutum ya karantar ake aiki da wannan ilimi ɗin. Mutum yanzu ya karantar da al'umma da yawa, ya tafi, Allah ya ɗauki rayuwansa. Wannan ilimi da ya karantar da su sai zama ana ta aiki da wannan ilimin da ya karantar. Yana cikin kabarinsa yana kwance ana aiki da ilimin da ya karantar, Allah na ba shi lada. Shine abin da Ali bin Abi Talib ke nufi a nan. Wancan hadithi yake nufi, ya ce fafuz bi ilmin ta'ishu hayyan bihi abada. Yace ka rabautu da ilimi, za ka rayu rayuwa wacce take ta dindindin ba yankewa, wato rayuwa wacce take rabautacciyar rayuwa wanda ko bayan baka nan kana samun lada. Ya ce annasu mauta, mutane matattu ne, matuƙar ba su da ilimi tamkar matattu suke. Wa ahlul ilmi ahya'u, amma masu ilimi su rayayyu ne, ko da ku Allah ya ɗauki rayuwarsu sun koma ga Allah, amma tamkar a raye suke, saboda abin da suka ɗora al'umma a kai, al'umma ke tafiya a kai, ana nan ana ba su sakamako kyakkyawa a kai. Sabanin kai kuma da kake raye ba ilimi, kamar matacce ne. To wannan shine dalilin da yasa Annabi ya kamanta nono da ilimi, saboda tarayya da suka yi a gaba guda biyu kamar yadda bayani ya gabata. Gaban farko muka ce wajen gina jikin ɗan adam ko gina kwakwalwan ɗan adam. Nono na gina jikin ɗan adam in yana shansa, ilimi na gina kwakwalwan ɗan adam in yana neman sa. Gaba ta biyu, rayuwar ɗan adam. Nono na gina ɗan adam musamman lokacin da yana jariri, yana rayar da shi ya zama ya kawo ƙarfinsa, kamar yadda ilimi ke gina kwakwalwar ɗan adam, wanda in an rasa shi kwakwalwar ɗan adam ta zama mai matacciya, da ita da babu duka ɗaya. Wannan abu na farko kenan da za mu ɗauka. Abu na uku kenan da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan hadisi. Abu na huɗu da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan hadisi, Ibnu Hajar yake cewa al-muradu bil ilmi huna al-ilmu bi siyasatin nasi bi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Ilimin da Annabi ke nufi a nan, wanda ya sha ya ba da sauran wa Umar, shine ilimi wajen sanin yanda za a jagoranci mutane. Allah ya ba wa Umar wannan. Ai mun duba jagorancin da Umar ya yi, da mu san lallai ya sha wannan training din, ya sha ne daga gurin wa? Gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Ibnu Hajar ya ce a nan kar mai tsammani ya yi tsammani cewar a to ai wannan hadithin na gwada kenan Umar ya fi Abubakar ilimi. A'a, ilimin da Annabi ke nufi a nan ilimi ne na sanin yadda za ka jagoranci mutane, jagoranci wanda yake nagartaccen jagoranci.
Kamar yadda Umar ya yi jagoranci, nagartaccen jagoranci, ya yi nasara wanda ba su da iyaka. In tafiya ya yi tafiya, za mu zo mu gani a nan darussanmu na nan gaba yadda Umar ya yi jagorancinsa da kuma irin nasarori da ya cimma a jagorancinsa. Wannan abu na huɗu kenan. Abu na biyar, suka ce, malamai suka ce an keɓe Umar a wannan guri da ambato, sannan kuma ba ambaci Abubakar ba, ba ambaci Uthman ba, saboda dalilai kamar haka. Na farko, Umar saboda tsayi da lokacinsa ya yi yana jagoranci. Mun sani ɗabi'a ce, al'ada ce da Allah ya halicci bayi a kai, kamar yadda malamai suka bayyana cewa duk lokacin da mutane suka yi yawa, tunani yakan yawaita, saɓani zai iya yawa. Amma lokacin da mutane suka yi ƙaranci, tunani zai yi ƙaranci, saɓani zai yi ƙaranci. Sai gashi lokacin Umar ya yi ta buɗe garuruka daban-daban yana shigar da musulunci. Musulmai sun yi yawa a lokacin Umar, garurukan musulmai sun yi yawa, amma duk da haka ba a samu saɓani ya auku ba a zamanin Umar, saboda wannan shaida da annabi ya yi, da wannan bayani da annabi ya yi, da wannan mafarki da annabi ya bayyana cewa ya gani. Allah ya ba wa Umar basira da fikira na yadda zai ne zai jagorancin musulmai ba tare da an samu saɓani ba. Sai gashi garurukan da ya buɗe ba iyaka, amma cikin ikon Allah babu wanda ya taɓa saɓa wa Umar har zuwa lokacin da Allah ya ɗauki rayuwansa. Ya iya tire abin nan, ya iya jagorancin mutane duk da gashi lokacinsa ya yi tsayi. Da lokacinsa bai yi tsayi ba ne, za a ci a lokacinsa bai yi tsayi ba ne ai yasa ba a samu saɓani ba, ba a samu tunani sun yi yawa saɓani ya auku ba. A'a, lokacinsa gashi nan ya yi tsayi, ya yi shekaru yana jagoranci, kuma musulunci ya watsu gurare daban-daban, garuruka daban-daban sun shiga musulunci, musulmai sun yi yawa, amma duk da haka Umar ya iya cimma wayanda yake jagorancinsu, ya ɗora su kan turba guda ɗaya su tafi ba tare da an samu saɓani ba. Wannan yasa aka keɓe shi a nan da ambato, ba ambaci Abubakar Allah yarda da shi ba, saboda ƙarancin mudda da jagorancin Abubakar yayi, shekara 2 yayi ya rasu. Sannan ba ambaci Uthman ba saboda lokacin da Uthman ya hau jagoranci an samu saɓani daban-daban daga wasu daga cikin masu son rai waɗanda Allah ya jarrabe su suka bi hanyar shaiɗan. To an samu irin wannan wanda daga ƙarshe kai ga kashe Uthman ɗin, Allah ya yarda da shi, kamar yadda za mu zo mu gani nan gaba a tarihin Usman. Wannan ya sa annabi a wannan guri sai ya keɓe Umar da ambato. Wannan abin da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan hadisi kenan. Kusan dalili na biyu da za mu bayyana da ke gwada cewar Umar ɗan Khattabi Allah yarda da shi yana cikin manya-manyan masu ilimi na sahabbai, za mu jinkirta shi zuwa darasi na gaba saboda ƙurewar lokaci. In mun zo darasi na gaba sha Allah za mu karanta dalili na biyu da ke bayyana mana cewar Umar na cikin manya-manyan masu ilimi na sahabbai. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke kan hanya, Allah ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka faɗi bisa kuskure, Allah ya gafarta mana.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه
Hadha wallahu alam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.